Idon Basira. Shiri ne da ke zuwa muku daga nan tashar talabijin ta NTA Kano, kuma a irin wannan rana ta Asabar da muke gayyato muku mutane masana da suka fice a fannoni iri daban-daban na rayuwar mu ta yau da kullum. Sunana Ali Adamu, kuma ni zan jagoranci wannan shirin a wannan lokaci. To, a wannan rana ta yau mun kasance da mun karɓi bakuncin shehin malami Sheikh Umar Sani Fagge, wanda ya shigo domin mu tattauna da shi akan al'amura na zamantakewar rayuwa ta yau da kullum. Idan na ce rayuwa ta yau da kullum, wato kowa ya sani yadda matsaloli iri daban-daban suke kasancewa a cikin wannan al'umma tamu na tsawon lokaci, abubuwa marasa daɗi da suke kasancewa a wannan al'umma tamu. Na baya-bayan nan ba za mu rasa ji a kafafen yada labarai yadda mace ta kashe 'ya'yanta ita da kanta, wanda mutane da yawa har yanzu sun kasa tuna gane yadda wannan abu ya faru kuma da me yake kawo irin waɗannan abubuwa. To, malam ya shigo mana domin mu ɗan tattauna wasu abubuwa, saboda abubuwan suna da yawa, ba zai yiwu a cikin sa'a guda mu samu lamarin tattauna komai da komai ba. To amma malam ya shigo mana dan ya ɗan yi mana wani tambihi akan wasu abubuwa domin mu faɗaka, mu ilmanta, kuma mu kiyaye don ganin cewa rayuwarmu ta inganta. Malamu ne maka barka da zuwa wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, a shirin namu zai ci gaba da gudana, inda za mu fara da yin shimfiɗa a kan malam, yaya rayuwar al'umma, mu fara shimfiɗa kan yaya al'umma a bisa mahanga ta musulunci yadda ya kamata ta kasance. Rayuwa ta shiga damuwa, algafata malam, mutane suna cikin wani yanayi na damuwa, iyaye ba su da iko akan 'ya'yansu, mazaje ba su da iko akan iyalansu, abin ya faskara. Saboda haka malam, mun saki wani abu ne ko kuma yaya abin yake ne?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. A haƙiƙa halin da muke ciki yanzu halin ni yasu ne. Amma duk abin da kaga ya faru baya faruwa sai in jama'a su suka sauka daga kan gwadabi. Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. To abu na farko da za a fara la'akari da shi cewa mun sauka daga hanya shine mun sauka daga kasancewar mu mutane. Shi mutum Allah subhanahu wataala ya yi shi daban a cikin halitta, kuma shi ya fifita a cikin halitta, kuma shi ya ɗora ya zama jagoran dukkan halitta take doron ƙasa. Ya yi masa baiwa farko da ƙira jiki. Ƙira jikin ɗan adam ta bambanta da kowace irin halitta. An yi shi a kyandiri, zai iya tsayawa a tsaye kyam, zai iya tsugunawa, zai iya durƙusawa, zai iya zaman dirshan, zai iya zaman harɗe, sannan zai iya kwanciyar magirbi ko dama ko hagu, sannan kuma zai iya rigingine, zai iya rubda ciki, kuma ya tashi lami lafiya. Sannan bayan ƙira jiki da Allah ya wa ɗan adam, to kuma sai ya zo ya yi masa baiwa da hankali. Hankali ɗin nan da shi ne duk wani takalifi na ɗora mutum nauyi na shari'a, to sai da hankali yake ɗoruwa. Bauta wa Allah sai da hankali. Haka hudda ta rayuwar duniya ita ma sai da hankali ake tafi da ita. Saye da sayarwa, jagoranci, duk da hankali ake amfani. Sannan baya ga hankali kuma Allah Maɗaukakin sarki sai wato ya kuma yi wa ɗan adam baiwa da kuma saukar da shari'a. Allah ya dinga aiko da annaba alaihi salatu wassalam, ya dinga saukar da littattafai don su yi wa ɗan adam jagora akan yadda zai tafi da rayuwarsa. To duk ran da ɗan adam ya sauka daga wannan cewa shi Allah ya masa jiki kuma ya masa ruhi.
Jiki yana da buƙata ta abinci da ci da sha da sutura da hutawa da morewa. Sannan ruhi shi kuma yana buƙatar tsarkaka da bin Allah da yin gaskiya da amana da alƙawari. To don ɗan adam su ake sai ya haɗa su sun daidaita, sun sami daidaito, kada ɗaya rinjayi ɗaya. To daga lokacin da aka bar ɗaya rinjayi ɗaya, to rayuwa za ta wargaje. Idan aka ɗauki ɓangaren ruhi aka fifita shi, aka manta da ɓangaren jiki, to rayuwa za ta shiga matsala. Idan aka ɗauki ɓangaren jiki aka fifita shi, to rayuwa za ta shiga matsala. To a wannan yanayin namu na zamanin, to ɓangaren jikin aka ɗauka. Daga samu sai ci sai sha sai kwalliya sai ado sai morewa, ita aka ɗauka. Saboda haka sai shugabanni suka ɗora al'umma ko suka al'umma ta tafi aka kuma suka ƙyale ta. Sannan iyaye su ma kuma sai suka sauka daga haƙƙinsu na iyaye wanda za su fuskantar su ɗora mutane a hanya, sai aka tafi akan haka. Sannan sai aka wayi gari makarantu su ma wanda yake na ilimi mafi yawansu su ma sun mutu. Mutuwarsu shine ana koya karatu da ilimi wanda babu tarbiyya a cikinsa. To idan aka koya karatu da ilimi babu tarbiyya, shi kuma ilimi ya fi komai ƙarfi. Idan mutum ya ilimi ba shi da tarbiyya, to ya fi kowa zama haɗari. Masu ilimi sun ce a ba mara tarbiyya ilimi ya fi haɗari akan a ba ɗan fashi bindiga. Wannan shine abin da ya same mu a yanzu, muka hargitse, muka rasa inda za mu dosa, muka wayi gari babu hankali tare da mu, babu tsinkaya, babu hangen nesa. Kowa abin da ya hau kansa na nauyi bai san shi ba. Saboda haka ba mu san kanmu ba, balle mu san waɗansu. Wannan shine abin da ya sa muka sauka daga wannan, wa abin da muka samu kanmu a ciki kenan.
To alhamdulillah. To malam ya yi mana shimfiɗa kan yadda ma muka samu kanmu a cikin wannan yanayi. Allah shiga bata malam, wasu na kallon rayuwa irin ta baya da ilimi bai wadata ba. Allah gafarta malam. Zan iya tunawa a shekarun baya da tsofaffi suke shiga gidaje suna koyar da karatuttuka na haɗe-haɗe, ba karatu na lelen ilimi ba, sai mai kwanciyar tsakar ɗaki da sauransu. Amma za ka ga al'ummar ba ta gurɓace haka ba, duk da ilimi bai wadata ba. Allah gafarta malam. To amma sai gashi yanzu ilimi ya wadata, ko ina gashi nan za ka sami ilimi. Abin da yake ɗaure wa mutane kai kenan, Allah gafarta malam.
To shi ƙa'ida Ubangiji subhanahu wata'ala cewa yayi da mu, laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Haƙiƙa Allah ya mu'mine baiwa yayin da ya aiko da annabi daga cikin su zo ya tulu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, yana karanta musu ayoyin Qur'ani kuma yuzakkihim, yana tsarkake su. To wannan abu guda biyu ne, ga karatu ga tsarkakewa. Sai an a koya maka karatu a cire maka hasada, a koya maka karatu a cire maka riya, a koya maka karatu a cire maka haɗama, a koya maka karatu a cire maka rowa, a koya maka karatu a cire maka girman kai. To duk lokacin da karatu ya waye gari karatun ne babu wancan tazkiyar, to abu zai lalace. Wancan shekarun baya da kake faɗa, karatun mai kwance tsakar ɗaki kaɗan ne, amma tasirin Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, irin ƙoƙarin da yi da 'yan uwansa da 'ya'yansa da almajiransa, shine yawa ƙasar nan tasiri. Aka waye gari an yadda da wato tahassus, larabci na yi, wato shine specialization. Wane abu kaza ya iya, an yadda baiwa ce Allah ya masa, to banda zai sa masa baki a ciki, duk inda matsala ta taso gurinsa za a. Alal misali a nan Kano, idan abu ya taso in ya shafi fiƙihu, to an san gidan malaman fiƙihu, su za su je su warware. Idan abu ya shafi tauhidi, an san gidan malaman da suka fice a wajen tauhidi, sai a je su warware. Idan abu ya shafi tafsiri, an san wanda suka fice a wajen tafsiri, sai a je su warware. Idan abu ya shafi luga, an sani, sai a je a warware. To lokacin da aka yadda Allah yana mutane baiwa, idan baiwar ta zo za a karɓi baiwar kuma za a yi amfani da ita, to shi sa ga sun zauna lafiya. To yanzu sai aka raina baiwar da Allah yi, ba kowa ya zama gaban kansa ike yi. Idan misali a gida in aka zo wani abu ya faru a gida na matsala, duk bakon da izo ko ziyara ya kawo, ba zai, in yana da shawara ba zai tambaye mai gidan ba, Matan gidan da sauran mutane zai faɗa. In suka ɗauka shi kenan haifar masa da 'yan tawaye a gidansa. Wannan abin da yake ta faruwa kenan. Sannan ilimi shi ma an raina shi. Duk wanda ya zo ya yi ɗan kujajaran karatunsa, ɗan jangabo, sai zo ya saka baki a cikin matsala ta ilimi, kuma sai ya buruɗa mutane a kai, sai a hau kai a zauna. Wannan shi ya haifar mana da halin da muke cikin yanzu, komai ya ruɗe. Masana suna nan da karatunsu, amma ba ruwan kowa da karatunsu, kowa gaban kansa yake. Wannan shi ya jawo wannan abubuwa. Amma a wancan lokacin an yadda masana masana ne, da wanda suka ɗora shi kenan. Amma yanzu alal misali hatta likitoci ai wahala suke sha. Me wahalar da suke sha? Ba mai sauraron maganarsu. Idan mutum ya je asibiti, shi zai dinga ƙoƙarin ya gaya wa likita ga abin da yake so, sannan likita ya gaya masa, ba abin da aka ɗora shi akai zai tafi ba. Sannan idan wani ya je aka rubuta magani aka bashi, likita ya gama bincika shi, ya bincike, ya kai laboratory, duk an bincika komai, ya yi masa tambayoyi, ya san cutarsa, ya rubuta masa magunguna. To yayin da wani mutum ya zo ba shi da lafiya, aka ji tana da kama, shi wannan mara lafiya shi zai ce ga irin magani kaza, shi kuma zai tafi ya je ya karɓa, sai ya je ya sha. To yayin da rayuwa ta zama irin wannan, to dole abu ya hargitse. Sannan hassada kuma ta shigo ciki. Ba wanda ake yadda cewa Allah ya wani baiwa a yadda amfana da baiwar, a yadda da cewa rago ɗaya ya ishi garke, to ba wanda ya yadda da wannan, shi ya kai mu wannan.
To, Allah shiga mata malam, daɗi kan wannan idan zan iya ƙara wa Allah gafata malam, duba da yadda al'umma ta kasance tana ba ta bambancewa da haramun da halas, kuma bisa hadisi ingantacce da ya nuna cewa duk mutumin da ya gina da abincin haramun, to rayuwarsa za ta kasance ba wace yanayinta ba wacce ta kamata ba. To muka kalli rayuwar mu ta yanzu da ba kowa kawai kuɗin yake so ko kuma abin duniya yake so, baya tunanin na halas ko na haramun. Malam, shi ma wannan baka ganin shi ma ƙari ne kan
Ai shi wannan rashin bin ilimi da rashin darata masu ilimi shi haifar da wannan. Saboda a duniya duk mutumin da yake da imani da Allah da ranar lahira, to mutumin kirki ne. Shi ne yake da daɗin zama, yake da daɗin hulɗa, komai za ka yi da shi daidai. Shi yasa za ka ga Ƙur'ani in yana so ya faɗi magana mai nauyi sai ce zalikum yu'azu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira. Annabi alaihi salamu in ya tashi sai ce da mu man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut, wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira ya faɗi alheri ko ya shiru. Hatta mata wajen ɓoye idda da ɓoye ciki su kai wani gida ko su rufe wani, Ubangiji ya ce wala yahillu lahunna an yakatumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. To wannan imanin da ranar lahira shi ya rauni a cikin mu yanzu, wanda kowa ke ganin kamar ba komai, wannan ne ja mana matsala. Akwai waƙoƙi da manyan masana a nan ƙasar suka yi na Hausa, sun yi maganar yadda mace take a gidan miji, ta ta biyayya, in ya samu rauni a dangane da abin da ya saba na arziki, wata matsala ta shiga, sai ta rufa ma asiri, mahaifiyarta ba za ta sani ba sai a shekara 2 a haka. Idan aka ba wa yaro kuɗi ya tafi daga nan har Gwanja, ya je ya harkar kuɗin, ita isa duk abin da za a yi na dukiya ya gama, sai tattaro da uwar kuɗin da ribar, sai kaya ajiyo mai kuɗin. Shi kuma kuɗin zai ƙirga, zai fitar da haƙƙin yaron na gaskiya, ba zai cuce shi ba, zai danniya ba, ya ɗauki nasa, ku ce Allah sa albarka a ciki. To wannan haka ake ce, amma duk abin da ya jawo wannan abu guda ɗaya ne. A wannan zamanin kowa ya san zaman kabari yana dakonsa, shi ya jawo. Daga ran da aka aje wa'annan, to abu ya lalace. Wannan shi haifar mana da wannan halin da muke ciki a yanzu. Daman daga cikin abin da ake dangane da iyaye da maganar tarbiyya, ai daman akwai maganar a ɗora mutum a kan tarbiyyar ruhinsa, a daidaita tsakaninsa da Allah subhanahu wataala, a ɗora shi akan tsoron Allah subhanahu wataala, a ɗora shi akan ba da gaskiya da ranar lahira. Akwai wani malami ba Misiri ya rubuta wani littafi ana kiransa Mashahidul Qiyamati fil Qur'an, maganar taron alkiyama a cikin Alqur'ani. Ya duk ayoyin da suke magana tashin alkiyama Alqur'ani sai da ya ware su, surorin da suka yi da adadin su, ya faɗi ayoyi guda 150. Ya ce abin da kuma da ya sai ya ce ya sadaukar wa mahaifinsa.
Me isa? Ya ce tun yana yaro ko Fatiha bai iya ba, mahaifinsa ya cusa masa jin tsoron tashin alkiyama. In sun za su ci abinci ya ce hi bismillah, ci da hannun dama, ko abincin kai albarka saboda alkiyama. Ce in wani abu ya taso, mahaifin shi kaɗai yake da shi, in wani buƙaci ya zo sai ya ɗauka ya bashi. Ce saboda me baba ka bashi? Sai saboda alkiyama. In aka yi masa wani abu da bai mar daɗi ba sai ce ya yafe. Saboda me? Ce saboda alkiyama. Ce tun bai iya Fatiha ba ya fahimci mece ce alkiyama. To idan aka ɗora mutum akan ita wannan rana cewa wato kirarinta ita kiyama guda ɗaya ne, tana tashi Allah zai ce la zulmal yawma, ba zalunci yau, duk abin da ka gani kai kai. To in akwai wannan aka cusa mutane suka yadda gaskiya ne, to za ka ga duk abubuwan da ake ya kwanta. Kowa yana jin tsoron dan wato duk abin da mutum ya yi, hatta misƙala zarra, gwargwadon abin da ba a iya ganin sa da ido, sai an sa gilas, magnifying glass, ya girmama shi, ya ninninka shi. To ko daidai da wannan mutum ya na sharri sai ya gan shi, daidai wannan mutum na alheri sai ya gan shi. Sannan abu na biyu, Annabi alaihi salatu wassalamu ya yi mana magana ta gwaninta ta hikima. Me ce magana ta gwaninta ta hikima? Yadda yake haɗa dangantaka tsakanin kaza da kaza da kaza ya haɗa. A hadisi cewa ya da mu innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Halak a fili take, Allah ya bayanin ta dalla dalla. Haram a fili take, Allah ya bayanin ta dalla dalla. Wa bainahuma umurun mushtabihat, amma tsakanin su akwai wasu al'amura rikitattu, la ya'lamuhunna kasirun minan nas, mafi yawan mutane ba su san su ba. Sai Annabi alaihi ya ce manittaqa shubuhati faqad istabra li dinihi wa irdihi, wanda duk ya kiyaye shubuha to ya kuɓutar da addininsa, ya kuɓutar da mutuncinsa. Wa man waqa fi shubuhati waqa fil harami, wanda kai afka cikin shubuha ya afka cikin haramun. Sai Annabi alaihi ya ce kwatankwacin sa kamar karra'i, mukiyayi ne, yar'a haulal hima, da yake yin kiwo a bakin bataka, wato iyaka. In yana da dabbobi duk ƙoƙarinsa ba zai ankara ba zai ga wata dabba ta faɗa. To duk wanda zai faɗa cikin shubuha haka zai. To Annabi alaihi ya nuna mana musulmi ba haramun zai guje ba, shubuha zai guje. Dan haram an yadda ba zai ba ma, shubuha saboda bai san halacci ko haramci ba sai ya guje mata. To da Annabi sai ya gama faɗar wannan, to sai ke suna mana wani abu, sai ce inna fil jasadi mudgatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. A jikin mutum akwai wata tsoka, in ta gyaru jiki ya gyaru, in ta ɓaci jiki ya ɓaci. Sai ce wannan tsokar ita ce zuciya. Me yasa Annabi sai kawo zuciya a nan? Saboda tana da alaka da halak, tana da alaka da haram. In mutumin yau yana so ya gane, to sai ya samo fulogi wanda ake tada na'ura, ko janareta ko mota ko mashin, akwai fulogi. Idan fulogin nan tas ike,